To masu sauraro, taku ana ce ta dawo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 8. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. In that case ba matsala. By the way, young lady, your hair is beautiful. Ya Du'a magana yana wani wangale mata baki. Sai a lokacin Du'a ta ɗago kanta ta kalle shi da kyau. Wannan sa'an abban taɓa baki, hakan yasa ta yi mai shiru. Wani irin haɗiye yawo yayi yana lashe baki, murya can ƙasa ya ce, "Bala'i, Allah ya yi mace a nan." Rasa yadda zai yi ya sa ya wuce ya wayance yana kallon Zinariya ya ce, "Na tafi, baby." Ya wuce ya fita ya shiga haɗaɗɗiyar jeep ɗin da aka kawo musu a ciki. Daidai lokacin Razika na shigowa riƙe da ice cream guda biyu, ta zo inda Du'a take ta miƙa mata ta ce, "Gashi." Hannu ta sa ta karɓa tana murmushi ta ce, "Thank you." Gajeren tsaki Zinariya ta saki ta ɗauki idanuwanta daga kan Du'a. Kishi na wani irin turnuƙe ta, kamar ta je ta shaƙe yarinya take ji. Ta dai daure don ta fi ƙarfin ƙaramar yarinya haka. Kano. Tun daga nesa yake hango yanayin ammin shi da ke tsaye a can baya. Ji yayi ran shi ya ɓaci sosai. A hankali ya kalli Sharif da ke tsaye gaban kantar Mass Airline ya ce, "Collect the ticket." Sannan ya wuce yana tafiya daidai kamar ɗan sarki. Yau yana sanye da native kaya da suka yi mai kyau ba kaɗan ba. Farin yadi ya saka, an mai ɗinkin jamfa ɗaya zauna a jikin shi cas. Kafar shi ya sa wani takalmin jiya mai kyau black da ke da igiya. Gashin kanshi ɗin nan as usual looking so coily and black. Idanuwan shi da suke baƙin shade dan bai son kallo sosai, sai kamshi yake zubawa. Wuce su Hanisa yayi ba tare da ya kalle su ba, ya ƙarasa inda Ammi ke tsaye tana daddanna wayanta. Ta sanya wani haɗaɗɗen abaya mai tsadan gaske da yake taɓa shi baya ko kaɗan bata ji zuwan shi ba, dan hankalinta ma yayi nisa don tunani take. Zuba hannuwan shi ya aljihu wandon shi yana kallon screen ɗin wayanta dan ya fi ta tsawo. Ganin numban da take kira da aka yi saving da mai gida na yasa murya can ƙasa ya ce, "Ammi." Firgigi ta dawo ta waigo ta kalle shi. Saukar da wayan ta da sauri gudun kar ya ga numban da take kira. Ta ce, "Is this time for boarding already, son?" Shiru yayi yana kallon ta, sai kuma a hankali ya kai hannuwan shi ya cire glasses ɗin idanuwan shi ya ce, "Ammi, baki gaji da kiran mutumin nan ba eh?" Dan murmushi ta yi da kana ganin murmushin kasan nan damuwa ne. Ta ce, "Ina so na sanar da shi za mu taho Abuja ne dama. Kaga ya kamata ya zo ya duba mahaifin shi, bai da lafiya fa." Cikin dan bacin rai ya ce, "Ammi, ya fi ki sanin mahaifin shi bai da lafiya. Idan bai zo ba ki share shi, shi ya sani. Ammi, ki daina sa kanki a damuwa. What if you fall sick eh? Ina son sa ne, ina son sa kaina." Tun da take magana take kallon shi. Ganin ran shi ya ɓace na damuwa yasa ta yi murmushi ta ce, "Wa ya gaya maka ina cikin damuwa eh? I'm fine. Kawai dama saboda daddaka ne na damu. Oya, mai da glasses ɗinka, ka fi kyau a haka. Mata su suka ga this your no nonsense eyes ba su yi approaching ɗana sun ce suna son shi ba." Dan murmushi ya mata da ya ƙara mai wani irin kyau. Saka glasses ɗin yayi ta ce, "Oya, mu je to. Come here, let me hold your hand. A san ni ne maman this handsome boy." Turo baki yayi ya ce, "Ammi, kin dai ga akwai yara a nan ko? Kar ki sa su raina ni." Yayi magana ya wuce da sauri kafin ta riƙe shi zuwa wajen Sharif da ke can. Bin shi da kallo tai, sai kuma ta karasa inda su Hanisa suke ta ce, "Let's go, girls, gobe sai makaranta." Duk dariya suka yi. Anisa ta ce, "Ammi, kin ce zaki sa ma ya Asad ya canza min waya in mun kai." Gyaɗa mata kai mami ta ita ce, "Eh, dukan ku zan sa a canza muku waya." Ganin Sharif na musu waving hannu yasa Ammi ta ce, "Ku mu je ku wuce." Suka yi saba ko 3 minutes ba su yi ba suka yi boarding jirgin su zuwa Abuja. Suna sauka airport, motoci biyu suka zo dukansu ɗaukan su. Shiga suka yi. Yayin ma'ammi ta kalli Asad da ke kusa da ita ta ce, "Gobe za ka fara shirye-shiryen aiki ko?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Eh, gobe ne illustration ɗinmu Ammi. Ya sami accident a hannun shi. I don't know how I'm gonna start looking for new one. Ga wannan TV program ɗin nan da zan fara da ku ɗauka ya ɓata min schedule." A hankali ta ce, "Don't worry, komai zai daidaita. I trust my son." Har suka ƙarasa unguwansu, wani haɗaɗɗen gida aka buɗe musu. Shiga suka yi, gidan yayi bala'in haɗuwa. Sassakowa suka yi, security ɗin gidan na shiga da kayansu. Ciki suka shiga, yayi hanyar flat ɗinsu. Bin sa da kallo Anisa da ta fito daga motar su ta yi fitowa. Mariya ta ce, "Yarinya, kin ɗebo ruwan dafa kanki." Juyawa ta ta kalli Mariyan cike da tsiwa ta ce, "Me kike nufi, Ammi?" Har za ta yi gaba ta juya ta kalle su ta ce, "To bismillah, tsiya za ta fara ne." Da sauri Anisa ta ce, "Ammi, Mariya ke tsokana na fa." Murmushi Ammi ta ce, "Bar ta, kin ji Anisa, zo mu je." Da sauri Anisa ta bi ta tana ma Mariyan gwalo, ita kuma ta yi dariya za ta mata gwalo. Rahima ta tura mata me ta ce.
Dalla wuce mu tafi. Wucewa tai tana turo baki suka yi flat ɗinsu. Haɗaɗɗen babban falo ne da ya ji komai na duniya. Stairs suka yi ɗakin da ya haɗu sosai irin ɗakin mata. Ammi ta shiga ɗakin ta. Hankali ta ajiye handbag ɗinta, ta zauna kan gado ta yi shiru, sai kuma ta miƙa hannunta ta ɗauka wayanta da ke cikin handbag ɗin, ta yi dialing number da ta yi saving da "my husband". Har wayan ta yi ringing ta katse, ba a daga ba. Sake dialing number ta yi, wayan na gab da tsinkewa aka ɗauka. Da sauri ta ce, "Alhaji, wannan kalan hali ne kake yi? Children are at home. Asad is back. Yau kusan 5 days kenan ina kiran ka baka ɗauka. What is all this, Alhaji? Ba za ka zo ka duba iyalanka ba?" Eh, muryar mace ta ji ta wani jatsaki. Cikin muryarta da yake dan shaƙi da alamun bacci suke ta ce, "Dalla malama, kar ki sake kiran numban nan, kin wani hana mutane bacci. Ya baki kuɗi, ya saki a gida mai kyau, aikin ki shine zaman gida. You are a housewife. Ki kula da gidan shi da yaran ƙannen shi da ya mutu. That's your work and leave him alone. Yana nan ina kula da shi, ki gan shi nan ma bakin shi kan tsayayyun nonuwa na yana tsotsa yana bacci, ba irin naki ba da ya koma kamar slippers." Wani irin tari Ammi ta shiga yi, bata san lokacin da ta yarda wayan a kasa ba ya faɗi. Kuka ta ji tana ji, but ba sa son yaranta su ji tana kuka ko su ganta. Ji ta yi duniyar ta mata zafi. Da sauri ta tashi, buɗe ƙofar ɗakin ta yi ta fita. Sauka ƙasa ta yi ta fice compound. Security na ganin ta ya buɗe mata ƙofa. Murmushin dole ta mai ta ce, "Idan yara na na nema na, tell them na shiga wajen Hajiya." Mama na gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Yes ma." Fita daga gate ɗin ta yi, ko tafiyan ƙafa 10 ba ta yi ba ta tsaya gaban gate ɗin gidan da ke gaban nasu. Knocking ta yi, security gidan ya buɗe ƙofa. Yana ganin ta ya ce, "Welcome back, ma." Murmushi ta yi ta ce, "Is Hajiya around?" "Yes," ya ce. Da sauri ta shiga gidan, direct ƙofan ta buɗe ta shiga. Hajiya na zaune kan kujera tana duba wani magazine, idanuwanta da glass, sai yar aikinta da ke goge TV stand. Jin sallama yasa ta ɗago kanta ta kalli Ammi da ta yi sallaman, ta faɗa murmushin fuskanta ta ce, "Walida." A hankali muryarta na rawa sosai ta ce, "Hajiya." Tashi Hajiya ta yi da sauri, a hankali ta ƙaraso gaban ƙofan tana kallon fuskar Ammi. Ganin yadda idanuwanta suka cicciko da hawaye yasa ta kama hannunta ta ce, "Mu je sama." Tana riƙe da ita suka yi sama har zuwa ɗakin Hajiya. Shigar da ita ciki ta yi, sannan ta mai da ƙofan ta rufe kafin a hankali ta kama hannuwanta ta zaunar da ita kan gadonta ta ce, "Ya isa Walida, ya isa." Wani irin runguma Hajiya ta yi gam. Duk duniyan nan bata da wacce ta riƙe a matsayin uwa sai Hajiya, sai sa babu abin da take ɓoye mata. Hajiya bata hana ta kuka ba, sai da ta bubbuga mata baya bata da take yi. A hankali ta ce, "It's okay, ya isa." Ta daɗe a haka sannan ta ɗauko kanta. Tissue Hajiya ta bata, fuskarta ta shiga sharewa ta ce, "Hajiya, babu nasara. Yaya zan yi da baban Asad? Gabaki ɗaya bai da lokacin iyalin shi. Har mu je Kano mun yi sati mun dawo, mutumin nan bai zo ya duba mahaifin shi ba. Yana nan Abuja fa, amma ya kaurace wa gidan shi. Kullum ina cikin yi ma yara ƙarya ne yayi tafiya wannan ƙasan, yayi tafiya wancan ƙasan. Hajiya, Asad ɗan shi ya tsana mahaifin shi sama da komai. Kin san baƙin halin Asad, ko yaya na so na wanke mahaifin shi baya ma yarda, baya saurare na. Na san Asad kaɗai na haifa. Wallahi Hajiya, ke shaida ce a nan falon ki, ranan na ce na yarda ya ƙaro aure, ba hana shi ƙara aure na yi ba. Hajiya, ya ƙi, sai bin matan banza. Kin ce idan na je Kano na ba da sanarwa masallatai a sa shi a addu'a. Wallahi duk na yi, baya ɗaukan waya na. Yanzu nan na kira shi, wata karuwar shi ce ta ɗauka. I don't know what to do, Hajiya. Ina son sa raina, ina in ji daɗi. Eh, baban Asad yana girma, yana ƙara tambarewa, shekaran shi 60 fa yanzu." Hannu Hajiya ta sa cike da tausayinta ta ce, "Stop crying, daina kuka, ya isa." Ta sa ta a jikinta tana bubbuga bayanta, tana gyaɗa mata, kana faɗa mata kalamai masu natsuwa har ta yi shiru. Sai da ta natsu sannan Hajiya ta ce, "Bari na kawo miki abinci ki ci, na san it's been long baki sa abinci a cikin nan naki ba." Bata ma tsaya tsauraron ta ba ta wuce ta fita. Lafiyayyen tuwo ta kawo mata da miyan kuɓewa busassa da kifi da man shanu. Buɗe ƙofa ta yi ta shigo ɗakin tana kallon ta. Mai da ƙofan ta yi ta rufe, ta ƙaraso ajiye tire ɗin ta akan kafet ta ce, "Wayyo, jikin tsufa, sauko ki cikin ga kin sa na aiki." Murmushi ta yi a hankali sannan ta sauko. Ta san halin Hajiya, hakan ya sa ba ta yi gaddama ba, ta shiga cin tuwon sosai. Ta ci tuwon ta ƙoshi sannan ta je ta wanko hannunta. Ana yi ana yi ta fito kafet ɗin Hajiya ta nuna mata, hakan yasa ta zauna kusa da ita. A hankali Hajiya ta ce, "Walida, ke yanzu ba yarinya ba ce. Inda a ce Asad ya yi aure da yanzu kina da jikoki dozin mahalan." Dan murmushi Hajiya ta yi ta ce, "My point is, in dai rayuwar zaman aure ne, you have come a long way. Sai dai ki ba ma wasu shawara. Kuna da yara.
Da ke da shekaru 33 a duniya, ai ko littafi aka baki zaki iya rubuta wa kanki zaman aure. Baban Asad wannan hali nashi ba yau ko jiya ya fara ba. Kin yi kuka, kin yi kuka Walida, kukan jini ne kawai ya rage baki ba. Kin san yanayin lafiyanki. A matsayina na mahaifiya a gare ki, duk da ba ni na haife ki ba, abinda na faɗa miki kafin ku tafi Kano shi zan ƙara gaya miki. Ki manta da batun mijinki and concentrate akan yaranki. Ki fawwala wa Allah lamarin baban Asad, ki dinga mishi addu'a. Idan yana da rabon shirya, wallahi zai shiryu. Kin san yadda Asad ke son ki sama da rayuwar shi, ko ciwon kai yaron nan ya ga kina yi, lamarin shi sai ya taɓarɓare. Yaron da yake da TV show da zai fara nan da kwana 2, ai tun kina son ya susuce ne. Da sauri Ammi ta ce, "A'a Hajiya, dan dole ki jajirce ki kau da komai. Alhamdulillah, bai hana ki ci ba, bai hana ki sha ba. Ke ko dama ya hana ki, ɗanki Allah ya hore ma, me zai dame ki? Ki share batun shi, yanda ya sa kafafuwan shi ya fita daga da kan shi zai zawo kuma ya dawo gidan, kin ji?" Har cikin ranta ta ji wani irin sanyi. Wani zubin takan ce ina ma ita yar Ajiya ce, dan Hajiya ta yi a rayuwa, ta ɗauke ta tamkar yar cikinta. Haka ta ɗauki yaranta tun daga su Hassad da Sharif har zuwa kansa Hanisa kamar jikokinta. Babu abin da take iya yi bata sanar da ita ba. Murmushi ta yi a hankali ta ce, "Hajiya, na gode. Dadda da Turai sun ce na gaishe ki." Haba Hajiya ta kama ta ce, "Wannan rigimamman tsohon yanzu bai biyo ki ba? Bai biyo ki ya dawo nan Abuja ya dinga ganin specialist ba ko?" Dariya ta yi kamar ba ita ne ta sha kuka ba, ta ce, "Ai ya ce zai zo Kano. Turai na tare da shi da kuma nurse ɗin shi, ya samu lafiya sosai kafin mu dawo ma." Hajiya ta ce, "Masha Allah. Grandma." Du'a da ta shigo falon ta kira Hajiya ganin ba ta falo. Shigowa Razika da ke biye da ita ta ce, "Tana sama, mu je ki nuna mata kalban da aka miki." Da sauri Du'a ta stairs tana murmushi sosai. Dan kitson da aka mata ya mata kyau, ba a taɓa yi mata kalan shi ba. Tana kawai falon sama ta ƙara kiranta, "Grandma." Da sauri Hajiya da ke tare da Ammi ta ce, "Jikata ta zo, ban gaya miki ba. Du'a, gani na a ɗaki, shigo." Buɗe ƙofar ɗakin Grandma a hankali ta yi ta shigo, Razika biye da ita. Ganin wata babbar mace baka tare da Grandma ya sa ta tsaya ba tare da ta ƙarso ba. Saukar da kanta ta yi ƙasa a hankali ta gaida matar ta ce, "Ina yini?" Murmushi Hajiya ta yi ta kalla Ammi ta ce, "Ana gaida ki." Wani ƙayataccen murmushi Ammi ta yi ta ce, "Masha Allah, saboda kin ganni kika ki ƙarasowa ciki wajen grandma ɗinki." Ɗan murmushi Du'a ta yi cike da kunya ta girgiza kai, sai kuma ta juya da sauri ta ce, "Bye, grandma." Sannan ta bi ta gefen Razika ta fice da sauri. Dan murmushi dariya Hajiya ta ce, "Kin ganta haka take, akwai kunya." Ta kalla Razika ta ce, "An mata kitson?" Gyara mata kai ta ce, "An yi kalaba aka yayi kyau sosai, haka nake so. Je ki bata abinci ta ci." Ficewa Razika ta yi, Ammi ta ce, "Hajiya, yar Muktar ɗin UK ne." Dariyan manyan Hajiya ta yi ta ce, "Yar Zainab ɗin Kano ce, Du'a wacce nake baki labarin ta." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Allah sarki, yarinya ga kyau ga nutsuwa." Sai da ta yi wanka sannan ta canza kaya zuwa wani gown da ta ɗauka daga wardrobe, red iya gwiwa ya tsaya mata, ya mata kyau. Bata ɗaura ɗan kwali ba ta sake kalaban da yake nan har waist ɗinta kamar an saka mata attachment. Ta buɗe ƙofa ta fito da saurinta ta sako, don ita da Razika sun biya wani supermarket. Ta ɗauki drawing book babba da HB pencil da eraser da colors. Ɗakin ƙasa, wanda shine ɗakin Razika da Amina, ta shiga. Suna zaune suna cin abinci, duk suka bi ta da kallo ganin ta a ɗakin su. Razika ta kalla ta ce, "Ina drawing book ɗina?" Ɗan warin ido Razika ta yi sannan ta ce, "Ina ma na sa? Oho, na tuna, suna dining." Da saurinta har da ɗan gudunta ta wuce ta fita a dining ta tsaya. Ganin komai yasa ta saki wani murmushi. She so happy and excited bayan reading novels wanda technically ya Ahmad ne ya koya mata. The only thing da ta san ta iya shine zane. Babu abin da bata iya zanawa ba, sai dai yawanci abin da ta fi zanawa yanzu shine takalma. Tana bala'in son zana takalma saboda bata da takalma a gida da yawa. Dan bata fita, sai sa hakan nan idan ta zauna sai ta dinga zana dream shoes ɗinta. Fitowa ta yi ta zauna akan falo, buɗe komai ta yi, ta yi sharpening pencil ɗinta, sannan ta buɗe haɗaɗɗen drawing book ɗin da Razika ta siya mata ta shiga zane. Yanda take zanen kaɗai sai ka tsaya kana kallon hannuwanta saboda wani kalan burgewa da take yi. Kafin good 3 minutes ta gama zana wani tsantsareren takalmi heel na mata. Murmushi ta yi ta ɗauki drawing book ɗin tana kallon takalmin, sai kuma can ta hura iska saboda all particles na eraser da ke kai ya fita. Sannan ta ce, "To yanzu wani suna zan sa maka kai takalmi nan? Kaga na daɗe ban yi drawing ba tun da na drawing book ɗina na gida ya cika, ya Ahmad bai ƙara siyo min ba." Shiru tai tana tunanin kawai sai ta sauke drawing book ɗin a Kano, sai ta mazanen Little Du'a.
X Abuja. Kallon rubutun ta yi da kyau, kawai sai ta buɗe wani page ta shiga zana wani abin daban. A hankali Ammi da ta yi sallama da Hajiya ke tafiya kan stairs. Hajiya bata rako ta ba saboda wani office related call da aka mata. Tun daga stairs take kallon da, duk da bata san me take zanawa ba, but ganin drawing book din ya sa ta san zane take. Kitson kan yarinyar ta bi da kallo da yadda take zane ita kadai, sai ta daga ta kallata, ta yi murmushi, ta sauke, ta ci gaba da hakan nan. Allah mai ɗaura ma mutum so da ƙi, kawai ta ji Du'a na burge ta, tana son yarinyar. Ƙarasawa saukowa ta yi, Du'a ma bata ji saukowanta ba saboda yadda hankalinta ya yi nisa. Ƙarasawa cikin falon Ammi ta tsaya tana kallon takalmin da Du'a ke zana. Bata san lokacin da ta ce, "Masha Allah, you are gifted, Du'a." Da sauri Du'a ta ɗago kanta ta kalla Ammi, murmushi ta yi sosai ta ce, "Mom, ya yi kyau?" Hakan na Ammi bata san me yasa ba, but kiranta da yarinyar ta yi da mom yasa son da take mata ma yayi double. Da sauri ta zauna kan kujera da ke gefen Du'a, ta mika mata hannu ta ce, "Ba ni drawing book din naga." Da sauri Du'a ta ɗauki drawing book din ta miƙa mata, sannan ta matso kusa da kafan Ammi ta ɗaura hannayenta kan cinya Ammi. Ba tare da ta ma sani ba tana ƙara leka drawing din ita ma. Gyara zama Ammi ta yi jin yadda yarinyar ta ɗaga ta ta fara duba drawing din daga farko, ta ce, "Wow, haka kika iya zane, Du'a? This is talent wallahi." Murmushi ta yi sosai don ba ta saba a yabe ta ba a gidansu. Ya Ahmad ne kawai yake cewa zanenta ya yi kyau. Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Ya Ahmad ne kaɗai ya taɓa cewa ina da talent, sai ke, mom." Ta ƙarasa magana looking damn happy da yasa Ammi ta ji suka matsalolinta ma sun kau. Hankalinta ta kai ta shafa kan Du'a ta ce, "You are very very talented, Du'a. Kin san nawa ake biyan waɗanda suka iya zana abu a haka?" Girgiza mata kai Du'a ta yi tana kallon Ammi, sai kuma ta ce, "Mom, ni ai ba za a biya ni ba. Kin ga ban yi school ba, a JSS na tsaya. Wanda ya yi karatu ne ai ake ba shi aiki ko?" Tunda take magana Ammi ke kallon yarinya. Idan tana magana sosai zaka ga rashin wayo da yarinta a ciki, wanda yarinyar da ke da shekarunta bai kamata a ce hakan ya same ta ba. Murmushi Ammi ta ce, "Ko ina talent yake, yana da kyau a yi acknowledging nashi, and it doesn't matter saboda kin tsaya da karatu a JSS 2. With this," Ammi ta nuna mata drawing book din ta ce, "with this zaki iya samun aiki a companies da dama that are into shoes kuma a biya ki." Wani irin kyalkyalewa da dariya Du'a ta yi, ta wani kifa kanta akan kafan Ammi, tana jin daɗi sosai da ta kasa ɓoyewa, da yasa Ammi ta ƙara jin ta shiga ranta. Hajiya da ta daɗe a stairs tana jin su ta ƙara so ta zauna kan kujera ta ce, "Ke, karki karya ma mata cinya. In ba so kike a sa da ya shigo ya aiki yayi yaƙi da ni ba, ki rufa min asiri. Yaron nan son maman shi yake kamar mai dariya sosai." Amma ta ce, "Kun dai fi kusa ke da shi, Hajiya." Tashi Du'a ta yi tana murmushi ita ma. Ammi ta ce, "How about na tafi da wannan drawing book ɗin saboda na saman miki aiki da shi?" Da wani irin sauri ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh mom, ku tafi da shi." Ta wani washe baki ta juya tana kallon Hajiya da ke kallon su ita ma tana murmushi ta ce, "Iye, Du'an ba to ba za ki ma mom ɗin naki godiya ba? Za a neman miki aiki kina ta washe baki." Cike da farin ciki ta kalla Ammi ta ce, "Mom, na gode, Allah amfana." Tashi Ammi ta riƙe da drawing book ɗin ta ce, "Bari na shiga gida." Ta kalli Du'a ta ce, "Yaushe to zaki zo ki gaida ni a gida? Ina da 'yan mata ne ma, kin ga sai ki yi sababbin ƙawaye ko?" Juyawa ce ta kalli Hajiya da ke kallon ta ce, "Yo jama'a, ko me aka tambaya yarinya sai ta juyo ta kalle ni. Razika da Shema'u sa rakota su zo gobe." Shikenan Hajiya, sai mun yi waya. Ta Walida, ki gaida min da Sharif da su Hanisa. Shi kuma gogan ki ce na ce Allah ya taro shi. Dariya Ammi tai tana buɗe ƙofa ta ce, "Yau dai mun ji ka a rana, ku da ba a shiga tsakaninku." Jan kofan ta ta rufe ta fice. Hajiya ta kalli Du'a da ke ta murna ta ce, "Zan sa driver ya siyo miki wani sabon drawing book. Kin ci abinci?" Girgiza mata kai ta ce, "A'a." Da sauri tana hararanta ta ce, "Tashi ki je ki ci abinci, ban san kina wasa da cin abinci. An jima idan za mu yi girkin dare sai ki bi su ki dinga ganin yadda suke yi ko?" Murmushi ta yi looking so happy ta ce, "Tom, grandma." Sannan ta tashi ta yi dining. Da sauri grandma ta bi ta da kallo, daga zuwanta har ta fara murmurewa. Wannan kwanan nan za ta yi ƙiba ta yi kyau abinta. Ko da Ammi ta shiga gidan, Sharif kawai ta gani zaune a dining yana cin spaghetti da Rahima ta dafa. Yana ganin ta yace, "Ammi, ina kika je?" Zama ta yi akan dining ta ce, "Daga wajen Hajiya nake." Ta kalli Rahima da ta fito daga kicin ta ce, "Iya, yan mata na an girma har kin yi girki." Murmushi ta ta zauna kusa da Ammi a shagwabance ta ce, "Ammi, please, sai next Monday za mu resume school. This week mu huta mu yi shopping, kin ji, Ammi?" Sharif da ke cin abinci ne ya harare ta ya ce, "Why, me yasa yaran this generation ba sa son school sai son kula samari?" Murmushi Ammi ta ta Kalle ta ce, "Ba za ku yi lectures ba ne?" A hankali ta ce, "First week lectures baya serious sosai, Ammi fa." Gyaɗa mata kai Ammi ta cike da gamsuwa ta ce, "Okay, I will think about it. Ina sa Anisa da Mariya?" Taɓa baki ta tana jan plate ta ce, "Sun yi bacci." Kallon Sharif da ya gama cin abinci Ammi ta ce, "Ina Asad?" Ajiye kofin da yake shan ruwan da shi yayi ya ce, "Ɗazun nan ya fita, ban san inda ya je ba. Ammi, wai yaushe Daddy zai dawo?" Rahima da ke kusa da Ammi ta mata tambayan. Murmushi Ammi ta ƙaƙalo ta ce, "This week ko next week. Bari ki ga na je na kwanta." Tashi ta yi ta wuce sama, Sharif ya bi ta da kallo. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ma haɗa a kashi na 9 taku a.